Abin da nake cewa daga ƙarshe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sani muna ta kiraye-kiraye 'yan kwanakin nan ko watannin nan kan ya za a yi a samu daidaito da zaman lafiya a yankin nan namu, tunda Allah ya jarrabe mu ba mu da wata ƙasa da za mu je mu zauna in ba Najeriya ba. An riga an yi rashin sa'a, an cirewa mutane son yankin da ƙasar da al'ummar. Kuwa an sa masa kishin kansa ba kishin al'ummar ba da kishin wa. Saboda haka abin da mutum zai yi shi kaɗai ya samu, raguwar mutane su cutu su mutu, bai damu ba. Haka ake so. Muna ta ƙoƙari yau mu faɗa kamar yadda Annabi Nuhu ya ce, "Ƙala rabbi inni da'autu qaumi laylan." To haka mu ma muke kira, mu kira da daddare, mu kira da rana, mu ja hankalin gwamnati, mu ja hankalin al'umma, mu ja hankalin 'yan bindiga, mu ja hankalin 'yan sa kai. Haka muke ta yi. Wanda na ga wani abu da ya faru a Maiduguri, akwai wani 'yan sa kai suka ce da suna zaune kawai sai suka zo suka sa kansu aikin ƙato da gora, sai ya zamanto su da kansu su suke kamo 'yan Boko Haram su miƙa ma gwamnati. Suka ce wallahi wata rana da suka tashi zuwa garin nan, kusan kaso 2.5 na mutanen garin nan sai da suka kashe su. Ya nuna wata rijiya, ya ce wannan rijiyar, ya ce wallahi yanzu haka mahaifina ne yana cikinta. Ya ce da suka zo wallahi rijiyar nan sai da suka cika ta tab da mutane. So shi yasa nake ce muku, kun ga hadisin Bamaguje da yake cewa iyaka wa iya da kanka. Kun ga mutane wa'annan su shugabannin su ɗauki jami'an tsaro su ba su makami su ce su kare su, ku kuma su ce ku nemi makami ku kare kanku. To wannan rigimar wallahi ma ni na ga bidiyon, ya ce rijiya ce sai da aka cika ta tab da mutane, wanda suka gudu ba a samu an kashe su ba. Ya ce haka aka kama iyayensu, wasu tsofaffi, wasu mata, suka je suka kulle su a kurkukunsu, haka suka mutu a can. Kuma wannan aikin ƙato da gora, wannan aikin sa kan shi ya ja musu. To sai ga shi yanzu na san shekaran jiya, jiya, jiya ko jiya, abin da ya faru a garin Zurmi, capital local government ɗin suka zo. Maganan ƙauyuka, abin da ake magana sun tashi ƙauyuka ya kai ƙauye 40 fa, duka sun yi gudun hijira. To sai suka zo cikin garin Zurmin, ba wai wani ƙauye ba, cikin local government ɗin, sai da suka kakkashe raho da suka zo sun fi ƙarfin jami'an tsaron. Sun zo tun ƙarfe 4 da wani har bayan ƙarfe 6 da wani abu, barin wuta ake. Don girman Allah, maganan nan da muke yi, muna cewa a yi sulhu, wasu na cewa a yaƙi. Idan har akwai wani abu da za mu ce bai da amfani, wanne ne ya fi rashin amfani? A'a, ka gani, saboda yanzu da an yadda da maganar da muka fara faɗa aka yi wannan, don Allah za a kai ga yanzu samun wannan cikin garin fa, capital city suka zo. Yanzu ga wa'ancan damuna ya kama mutum 100 da wani abu. Babban mushkilar ku gane fa shine su wa'annan 'yan bindigan sanda duk za a kai musu hari, ko 'yan sa kai ko gwamnati, jami'an tsaro, to sai su duba su ga suwa ke kusa da su wanda ba su suka yi masa laifi ba, su ma sai su kai musu wa hari. Haka ake. To shi yasa muka ce bala'in yana karewa a kan ku mutanen gari, a kan mu, mu al'ummar gari. A yi rashin sa'a jami'an tsaro su kashe, a yi rashin sa'a 'yan bindiga su yi mai su kashe, a yi rashin sa'a 'yan sa kai su yi mai su kashe. Bala'in fa da ake ciki kenan fa. Yanzu wannan jiya jiya ya faru, ga 'yan matan nan na Katsina ba a karɓo ba, ga na Zamfaran nan ba a karɓo ba, ga wa'yancan damana ya jaɗi bu sama da mutum 100. Amma daina maganarsu saboda su ba 'yan boko ba ne, ba ɗalibai ne. Tunda ka san an ce an ɗibi ɗalibai, musamman an ce maka mata ne, hankali ya fi tashi. Ba abin nan ba.
Kiran da muke yi har yanzu, muna magana cewa gwamnati ta buɗe ƙofa na ya za a yi a ji kukan mutanen nan. Abin da muke faɗa muku, muna ce muku yaƙi ba zai kawo ƙarshen matsalar nan ba. Tankokin yaƙi da motocin jami'an tsaro, maganan kashewa ko guduwa, wannan dama ka san ba maganar ake ba. Sun kashe na kashewa, masu guduwa sun gudu. Abin da ya faru kenan. Sannan
Motocin da ya kona na yaƙin ai suna da yawa.
Ka gani na
Na yaƙin a garin Zurmi.
Na hanya ko?
A garin Zurmi motocin yaƙi ai
To, ni na gani motocin yaƙin da suka kokona, wanda suka kokona. Yadda ka kullum ku gane mutanen nan fa, kai kake kallon su a matsayin gidadawa, aikin nan da suka ɗauka wa kansu za su yi. Wallahi tallahi kakka ɗauka cewa gida, wallahi suna da wayo. Duk inda za su kai hari sai sun sa an musu sobe, sun ga ƙarfin gurin, su ga wani irin su ma tanadi za su yi ma gurin. Shi yasa muka ce wannan tsarin na maganan 'yan sa kan nan da ake magana, gwamnatin tarayya ya kamata ta duba shi a yankunan nan namu. Wallahi ba zai taimaki yankin nan namu ba, sai dai kullum ya ƙara jefa al'umma cikin bala'i. Mutanen nan a zo a ji mai kukansu, a zauna da su. Sannan har yanzu muna kiransu su ji tsoron Allah, su kuma su tuba su bari. Ba yadda za a yi mutanen da ba su suka kai muku hari ba, ku kuma in kun tashi ku je ku kai hari kan wasu mutane, ku je ku rama a kansu. Wannan shi ma nau'i ne na zalunci irin naku kuma da kuke kuna kukan ana zaluntar ku, kuma kuna zaluntar wasu. Duk zalunci ne ai. To yadda muke kiran cewa kuma a daina zaluntar ku, kuma ku ji tsoron Allah ku daina zaluntar wasu. Dan sanda duk kuka kai hari ga wanda ba shi ya kai ya cancanta ba, wallahi wannan nau'i ne na zalunci. Sannan daga cikin matsalar nan, kun ga informer, kun ga informer, kun ga informer. To informer fa ai shine na faɗa na ce da ana halatta jinin wata al'umma dukanta saboda ana samun masu laifi a cikinta, to da duk Bahaushe ya halatta a halatta jininsa shi ma. Tunda mun yarda cewa ba a samun informer daga cikin gari sai an samu daga daji. A cikin gari ne in za su shigo su yi aikin ɓanna, wanda zai ba su labarin me ke tafiya a cikin gari, wanda zai buga musu wane ya bar gari, ya bi hanya kaza, mota kaza, ko ya taso daga guri kaza zai tafi kaza, suna zaune a cikin gari ne. Ka gani, shine wa fikum sama'una lahum, a cikin su akwai yan leƙen asirinku, suna zaune a cikin gari. Kuma abin da zai ba ku mamaki, kuɗin da wa'yancan suke samu fa in an ɗauki mutum ko an kama, wallahi kashe mu raba suke. Wani matsiyaci kaga yana zaune a cikin gari, yi hanyar da za a kama wani, su karɓi kuɗi, a raba kuɗin, a turo mai nashi, yana cikin gari. To muna kira ga ba Fulanin daji kaɗai ba, duk mutumin da ya san cewa informer ne, ana amfani da shi ya ba da bayanai na sirri, a kashe wani ko a je a kama wani ko a ɗauki wani, ko lokacin da jami'an tsaro suke ƙoƙarin yin gyara shi ya buga matsalar ta lalace. To duk wani mai aikin informer muna masa nasiha ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya bar aikin informer tun kafin shi ma a samu dama a kan shi. Domin wallahi ɓannar informer ɗin in ma ba ta fita bandit ɗin ba, to ba za ta gaza ta bandit ɗin ba. Sannan 'yan sa kai su ma kisan da suke, su ji tsoron Allah su bari. A zo kasuwa a tare kawai duk wanda aka gani a matsayin Bafulatani a ce a kashe shi ba tare da bincike ba. Sannan wasu gwamnonin su halatta wa 'yan sa kan haka. Na rantse da Allah, duk gwamnan da aka je aka kashe wanda bai cancanci kisa ba a ƙarƙashin gwamnatin shi, wallahi zai gama gwamnati kuma sai ya amsa tambayar a gaban Allah. Sannan hatta ɓangarorin jami'an tsaro maɓannata, dan akwai su. Abin da zai baka mamaki, dala ba za ka yi mamaki ba, mutanen nan ina suke samun makami? Ina suke samun bullet ɗin da suke amfani da shi? Yanzu binciken da na yi fa, sai da na samu cewa fa yanzu fa bullet fa wannan fa na AK-47 ko AK-49, sai kaga a ce maka wai suna siyan shi ya kai ₦5,000 waya ɗaya.
Ko a ce maka bindiga AK-47 ta kai naira miliyan 3 ko wani abu makamantan haka. Haka suke siya. Masu yin safarar makami wanda suka ɗauke ta hanya ce da za su yi kuɗi, al'umma ta cutu ba damuwarsu ba ne. Wallahi wannan cin amanar ƙasa ne, rusa ƙasa ne. Sawa'un ɗaiɗaikun mutane ne ko jami'an tsaro ne ake amfani da su, wallahi tallahi wannan cin amanar, wato rusa ƙasa ne, cin amanar al'umma ne. Da haka duk wani jami'in tsaro da yake benefiting ɗin wani abu, yake amfana da wannan abin, wallahi ya ji tsoron Allah ya tuba ya bari. Duk abin da zai tara, wallahi Allah zai ƙyale shi sai ya gama tara ya biyo masa ta inda bai tsammani ba. Domin maganan zarni wa man yukaddibu bi hadal hadisi ba tana nan ba? Ƙyale ni da wanda ya karyata wannan Qur'anin, sanastadrijuhum min haisu. Zan ma mutum talala, Allah ce zan kama shi ta inda bai taba tsammani ba. Umli lahum, zan yi wa mutum jinkiri, amma inna kaidi. To duk waɗannan ɓangarorin da na faɗa muku, wallahi ba su kaɗai ba ne na dajin maɓannatan. A'a, akwai su waɗanda su ake shigan musu da makamin su je su yi kisan, akwai masu shigan musu da makamin duka, da wanda suke ba su labarin ina za su bi, ina za su dawo, duka duk suna cikin maɓannatan. To kowa ya kamata ya ji tsoron Allah ya tuba ya bari. In ma baka bari ba, to Allah na iya ara maka lokaci kafin a zo lokacin kanka, dan Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko, ƙarshen ta ba ta da ba. Amma wallahi duk abin da ka fara shi, ka san san da ka fara, ko ka bari girma da arziki, ko kuma ka jira lokacin Allah yana nan zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da taguwa. Duk in aka yi tsere, taguwar ita take zuwa na ɗaya. Ranan nan da aka yi tsere, sai taguwan nan, wani bakawai ya zo da wani ɗan da ƙurƙushin raƙumi, irin rena kama ka gayya ɗin nan, irin budare gida ake rena ku daji ku ne manya. Ana yin tsere, sai raƙumin i tserewa taguwar manzan Allah. Sai sahabbai ransu ya ɓaci, hankalin kowa ita shi, saboda kishinsu da sanda suke wa manzan Allah, suna ganin bai kamata ba a ce taguwar da ta fito daga gidan annabi an tsere mata. Da sahabbai annabi ya ga sun yi haka, hankalinsu ya tashi, sai ya ce musu: ku yi haƙuri, haƙƙun alallahi, haƙƙi ne ga Allah, Allah ya tafi a shay'un min duniya illa wada'ahu. Duk wani abu da ya ɗaukaku, akwai matakin da za a kai, daga nan sai dai ya kai ƙasa, ya gama ƙurewa, shikenan. To dukkan waɗannan ɓangarorin, wallahi su sani, duk yadda za ka yi, akwai matakin da za ka kai, daga nan sai dai ƙasa, ba za ka wuce shi ba wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine saƙon da muke aikawa, kuma Allah ya nuna mana lokacin da za a buɗe ƙofa ta sulhu da tattaunawa don kawo ƙarshen matsalar nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.